Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasance da mu a cikin shirin na labaran Kwankwasiyya. Tare da ni Abbas Adam Abbas, sai abokin aiki na Amir Abdullahi Kima. Yanzu ga kanin labaran. An samu ɓullar cutar COVID-19 wato coronavirus a jihar Kano. Ƙungiyar Kwankwasiyya Peace Ambassadors reshen jihar Lagos ta yi gangamin yawon feshin maganin rage yaduwar cutar COVID-19 a wani sassa na jihar Lagos ɗin. Wata ɗaliba da gidauniyar Kwankwasiyya ta ɗauki nauyin karatunta a baya ta yi nasarar samun SGPA na matakin 9.00. Waɗannan da ma sauran batutuwa na labaran Kwankwasiyar za su zo muku a cikin shirin na wannan rana. Yanzu ga cikakkun labaran. A ranar 12 ga watan Afrilun da muke ciki ne dai hukumar rage yaduwar cuta ta NCDC ta bayyana samun mutum ɗaya da ke ɗauke da cutar COVID-19 a jihar Kano. A don haka ne ma dai ya sa masana harkar kiwon lafiya na jihar Kano suke ta ƙara kira ga al'umma da su ɗauki hanyoyin matakin kare kai daga wannan cuta. Daga jihar Lagos ɗin kuwa, wata ƙungiya ce mai taken Kwankwasiya Peace Ambassadors ta shafe kwana 2 tana gangamin yawon feshin maganin rage yaduwar cutar COVID-19. Ƙungiyar da ta shafe kwana 2 kuma tana tallafa al'umma da ababen wanke hannu wato sabulai masu kashe wannan ƙwayoyin cuta. A cewar shugaban ƙungiyar Alhaji Mustapha Magaji a wata sanarwa da ya fitar ta hannun shugaban yaɗa labaran ƙungiyar, sun yi haka ne dai domin daƙile yaduwar wannan cuta a tsakanin talakawa. Wata ɗaliba da gidauniyar Kwankwasiyar ta ɗauki nauyin karatunta a kwanakin da suka gabata ta samu nasarar zama zakakurar ɗaliba a cikin ɗaliban jami'ar da ke karatu a fannin suna ilimin dabbobi. Ɗalibar mai suna Hamdalat Hassan Baba, ɗalibar da ke karatun digiri na biyu wato masters a fannin ilimin dabbobi wato zoology, ta samu SGPA 9.00 wanda ya daidai da matakin A a kowane course. A ranar 12 ga watan Afrilun da muke ciki ne dai aka yi bikin ɗaurin auren ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar Kwankwasiya Reporters na ƙaramar hukumar Nasarawa wato Shamsu M Yahaya Coverage. Ɗaurin auren da ya an yi shi ne a unguwar Gayawa, ya samu halartar manyan jagorori a jam'iyyar ta PDP da ma Kwankwasiya na jihar Kano da ma Nasarawan baki ɗaya. Yanzu sai fanninmu na ababen tarihi tare da Amir Abdullahi Kima.
A ranar 9 ga watan Afrilu na shekarar da ta gabata ne dai kotun sauraron shari'ar zaɓen jihar Kano ta fara zamanta na farko. Idan masu kallo ba su manta ba, ƙudurin da lauyoyin ɗan takarar jam'iyyar PDP wato Abba Kabir Yusuf suka fara miƙawa shine neman hukumar zaɓen ta INEC da ta ba su kayan da ta yi amfani da su wajen zaɓen 2019 domin ta yi bincike na musamman.
A ranar Asabar 11 ga watan Afrilun da ta gabata ne dai 'yan Kwankwasiya da dama suka yi ta tururuwa wajen taya shugaban Kwankwasiya Reporters reshen jihar Jigawa wato Shu'aibu Idris Dan Malam Fansi Roni murnar bikin kaninsa da aka yi a garin na Roni. Bikin da ya samu halartar 'yan Kwankwasiya na cikin jihar ta Jigawa da kuma sassa daban-daban na cikin jihar. Dr. Babayo Liman ya samu wakiltar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wajen nuna alhininsa ga ɗan uwan gwamnan na Bauchi Alhaji Adamu Duguri. Ya yi hakan ne jim kaɗan bayan karɓo yayan gwamnan daga hannun 'yan garkuwa da mutane. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana. A madadin ni Abbas Adam Abbas da abokin aiki Amir Abdullahi Kima, muke cewa kasance cikin ƙoshin lafiya sai wani makon Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin.